أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na risala, da fatan Allah ya sa abin da muke faɗa ya amfani mu, ya amfani masu sauraro. A kuskuren da ko kurakurai da ke faruwa a ciki, muna fatan Allah shi ya fi muna fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Wannan darasi ne insha Allah shine darasi na 14 daga farkon littafi, kuma ya yi daidai da ranar Laraba 26 ga watan Sha'abana, hijira 1440 daidai, wanda ya daidai da 1 ga watan Mai, wato 1 ga watan 5, 2019 miladiyya. Inda za mu tashi shine babun fil gusli. Wannan babi zai muna bayani wato a cikin wanka. Amma tuhuru, amma shi wanka, dama na faɗa ma, na yi muku bayani tun baya, risala da kaji ta ce a tuhur, to wanka take nuhi. Amma tuhuru, amma shi wanka, fa huwa min aljanaba, ana yin shi in janaba ta samu. Wa min alhaidati, kuma ana yin wanka idan haila ta ƙare. Wan nifasi, da kuma jinin biki in ya tsaya. Sawa'un, waɗannan wanka duka ɗaya suke, siffar su guda, abin da ke bambanta su niyya, amma siffar su guda ce, kuma kowane su wajibi ne. Fa'ini ƙitasar mutatahhiru, idan mai wanka ya taƙaita alal gusuli akan wanka duna wudu'i, ba tare da yayi arwalla ba, ya zo ya yi wanka kawai, ya yi niyyar wanka, ya yi wankan shi na janaba ko na haila, ko ta yi wankan haila ko ta yi wankan biki, a jaza'ahu, ya isan mai. Wa afdalu, amma abin da wa afdalu lahu, amma abin da ya yi mai shi mai wankan janaba, an ya tawadda'a, ya yi alwala, ba da an yabda bi gasali ma bi farshihi, bayan ya fara da wanke abin da aga al'aurar shi, au jasadihi, ko abin da aga jikin shi, min al'aza, na ƙazanta. Idan mutum ya zo wanka, daga farko zai karkato abin wankan nashi ya wanke hannuwan shi sau uku. Bayan ya wanke hannuwa sau uku, sannan ya wanke abin da ke gaban shi na ƙazamta. Bayan ya wanke ƙazamtar da aga jikin shi, wato aga wadda ke ga al'aurar shi, summa ya tawaddu, sannan ya yi alwala wudu as-sala, irin alwalar sallah. Fa in sha'a, in ya so wajen alwalan nan, in ya yi alwala din, ga salir rijlaihi, ya yi alwala ƙarshe har zuwa ƙasa, ya wanke ƙawahun shi kamar da yadda yake yin alwala, ya yi alwala ya gama. In ya so ya wanke ƙawahun shi a ƙarshe. Wa in sha'a kharahuma, in kuma ya so bayan ya wanke duka wuraren alwala yanzu saura ƙawahu, to yana iya barin su ya shinkirta su ila akhir gusulihi, har zuwa ƙarshen wankan shi, sannan ya wanke ƙawahun. Sai ya zama wanke ƙawahun a ƙarshen wankan shi shine cikon arwallar shi, kuma shine cikon wankan shi. Bayan ya yi arwalla, ya wanke kazanta, ya yi arwalla, sun ma ya gamisa ya daihi, sannan ya tsoma hannuwan shi fil ina, a cikin wato makayin wanka ɗin, ƙwaryar wanka ne ko so ne, bokiti ne, wani roba ne, shine dai al'ina ya kumshi duka wayannan. Wai rafa'ahuma, bayan ya tsoma hannun shi cikin ainihin abin wankan nashi, kenan nan yana siffanta ma akan abin wankan mai buɗaɗɗen baki ne. Wai rafa'ahuma, sai ya ɗauko hannuwan nashi gaira qabidin bihi ma shay'an, ba tare da ya damƙo wani abu na ruwa tare da su ba, ya tsoma hannuwan nashi cikin ruwa ya ɗauko su sun shiƙa ba tare da ya ɗeba ruwan ba. Fa yukhallila bihima usula sha'ri ra'sihi, Sai ya tsetsehe asalin gashin kanshi kenan, ya murza kanshi, ya murza, ya murza, ya ɗebo, ya taɓo ruwan sanyin ruwan, ya murza kanshi da farko kafin zuba ruwa. Ya wato summa ya garifu bilma'i, wato in ya tsoma hannuwan nan nashi sun ka ɗauko sanyi, fa yukhallila bihi ma usula sha'ri ra'sihi, ya tsetsehe, ya murza asalin gashin kanshi. In wani wannan saboda kowane gashi cikin kafa yake, gindin kowane gashi akwai kafa. To lokacin da mani zai hita ga mutum, wannan kafa shi suna buɗewa. To yanzu idan mutum zai yi wanka, daga farko kafin ya zuba ruwa kanshi sai ya taɓa ruwa ya murza kanshi, ya murza don waɗannan kafahen gashi da sun ka buɗe su ruhi. Sannan ya kwaso ruwa ya zuba ya wanke kanshi. Amma daga farko in bai yi wannan murzawa ba, ya kwaso ruwa ya zuba kai nai, ruwa suna iya shiga mai ga wannan kafafen gashi da abuɗe, asalin sai majina ta kama shi kenan. Shi yasa ya ce fa yukhallila bihima usula sha'ri ra'sihi, ya tsatsehe ya murza asalin gashin kanshi. Bayan yayi wannan kafafen gashi sun ruhe, summa ya garifu, sannan ya ɗeba ruwa, ya garifu bihi malma'a, ya ɗeba ruwa da hannuwan nan nashi, ala ra'asihi, ya zuba bisa kan shi ya wanke. Salasa garafatin, ɗeba ruwa so uku, ya kwaso ya sa ya wanka ya murza, ya koma ya ɗebo ya sa ya murza, sai ya yi so uku. Shi yasa ce salasa garafatin, ɗebo ruwa so uku. Gasilan lahu bihinna, yana mai wanke kan shi da hannuwan nan nashi da wannan ɗebo ruwa so uku. Wata fa'alu zalikal mar'atu, ita ma mace haka nan za ta yi. In mace ce, wa tabgasu sha'ra ra'siha, ta tattara gashin kanta ta murza shi, ta murza, ta tabbata ruwa sun shiga sun kai sai ga kanta. In ya zama kanta bai da kitso, ta tattara gashin nata ta murza, ta murza shi, ta tabbata ruwa sun shiga. In ko tana da kitso, to walaisa alaiha hallu iqasiha, ba wajibi ba ne wai ta banya kitso saboda za ta yi wankan janaba. A'a, ta bar kanta da kitson shi, sai dai ta mummurza, ta daddanna, ta murza, ta tabbata ruwa sun shiga ƙarƙashin kitson nan. Summa yufidu ma'a, san bayan ya wanke kai so uku, ko namiji ne ko mace, sannan ya zuba ruwa, ya ɗeba ruwa ya zuba su ala shiqqihil aymani, akan cagin jikin shi na dama. Summa ya wanke so uku. Summa ala shiqqihil aisari, sannan kuma ya ɗebo ruwa ya wanke cagin jikin shi na hauni shi ma so uku. Wa ya tadallaku, yana cuɗanyawa bi yadaihi, da hannuwan shi, bi isir sabbil mai, duk lokacin da ya zuba ruwa ga gurbin zuba ruwan, duk inda ya zuba ruwa to ya tabbata ya cuɗanya, ya murza, ya murza tun daga tsagen jikin shi na dama, tun daga kafaɗa zuwa ƙasa, hatta ya umma jasadahu, har sai ya game jikin shi duka. Bayan ya wanke tsagen dama, ya wanke tsagen hauni, ya lura da gaba da baya, shi zama dai jikin shi gaba ɗaya ya game shi da ruwa. Wa ma shakka an yakuna al-ma'u akhadahu, abin da yayi shakka kenan, wurin da yayi shakkan cewa ruwa sun kama wurin, yana shakkan akwai wani wuri inda yake ganin ruwan ba su isa ba, ba su kai ba yadda ake so, min jasadihi, daga jikin shi, awa da hubil ma'i, ya sake ɗebo ruwa ya dawo da ruwa ya zuba su nan inda yake shakkan ko eske ko sun isa. Wada lakahu, ya cuɗanya shi biyadihi, da hannun shi, hatta yu'iba jami'a jasadihi, sai ya game dukkan jikin shi da wannan wankewa. Bayan ya wanke tsagin dama, ya wanke tsagin hauni, ya wanke gaba da baya, to inda yake shakkan ko ruwa ba su kai ba, ya dibi ruwa ya sake zuba wurin nan ya ƙara cuɗanyawa har shi tabbatar cewa ruwa sun game jikin shi ko ina. Wajen wanke wannan, wa yutabi'u umqa surratihi, ya bibi wato gurbin wato zurhin cibiyar shi. Dabra cibiya yana ɗan lotsawa ya yi tsaye rami, to ya sa yatsan shi cikin wannan rami na cibiyar shi ya tabbata ya cuɗanya shi, ruwa sun kai ko ina. Wata ta halkihi, haka nan ya lura da ƙarƙashin makoshin shi, wato ƙarƙashin haɓa, wuyan shi kenan, ƙarƙashin haɓa zuwa ga makoshi, ya tabbata wannan loko ya murza shi da ruwa. Wa yukhallilu sha'ra lihiyatihi, kuma ya tsatsehe gashin gemen shi, ko da yana da kauri, saboda wankan janaba ne, ya murza, ya tabbata ya murza gemen shi, ya murza, ya zuba ruwa, ya tabbata ruwa sun kai ga jikin shi. Wata ta jana haihi, sannan ya lura wato ƙarƙashin hammatar shi guda biyu, wato hammatar shi dama da hauni, ya tabbata ya sa hannu wurin ya murza, ya murza, ya wanke. Wa baina aliyataihi, haka nan tsakanin tsagin ɗuwayyun shi, Tsakanin ɗuwayyun shi, ko namiji ne ko mace, daga baya wato wannan tsakanin wato ɗuwayyu nashi, ya tabbata ya sa hannun shi ciki ya murza, ruwa sun shiga sun kai ko ina, don kan wani wuri ya wuce, kai ya wuce wani wuri bai samu ruwa ba. Bai na aliyata tsakanin ɗuwayun shi kenan. Wa rufgaihi, haka nan wajen rufgu nashi, abin da an rufgu shine ƙarshen cinya da ciki. Cinyan mutum ƙarshen shi da ciki zuwa wato tsakanin cinya da al'aura akwai wani loko nan, wannan wuri shine rufugu. To da ya ce rufugaihi duk biyu kenan, dama da hauni, ya tabbata ya sa hannu wurin ya murza, ruwa sun shiga sun kai ko ina. Wa ta rukubataihi, da ƙarƙashin gwiwoyin shi, wato lokacin da zaka lankwashe ƙafarka dabra gwiwa, to da cikin nan wannan wuri shi ma wani loko ne, ka tabbata dabra gwiwarka da ƙarƙashi ka sa hannu ka murza ya zan dai ruwa sun kai ko ina. Wa asafila rijlaihi, haka nan ƙasan ƙafafun shi ya tabbata ya wanke shi. Wa yukhallilu asabi'a yadaihi, ya tsatsehe yatsun hannuwan shi wajen wankan nan. Kenan ya sa babban yatsa na hauni tsakanin yatsun shi na dama, ya dawo kuma ya sa babban yatsa na dama tsakanin yatsun shi na hauni. Wa ya gasilu rijlaihi, ya wanke wato ƙafafun shi bayan ya gama wankan, akhira zalika, ƙarshen wankan nashi, sai ya wanke ƙafafun shi. Idan wuri ne wanda ga al'ada kamar ƙauye ne inda babu sima, bayan ya gama wankan wurin zai yi ɗan caɓe haka, sai ya hita da nan ya koma ƙauye, sai ya wanke ƙafafun shi. Wannan wanke ƙafafu na ƙarshe sai ya zama shine cikon arwalar shi can ta baya wadda ya fara da ita in bai wanke ƙafafu ba, kuma shine cikon wankan shi. Shine ya ce ya wanke ƙafafun shi, yajma'u zalika fihi ma, yana tara wannan wankewa a cikin ƙafafun nashi, litamami gusulihi, ya zama shine cikan wankan shi, wa litamami wudu'ihi, kuma shine cikan alwalar shi. Saboda can baya in ya jinkirta wanke ƙafafun lokacin da yayi alwala, shine ya ce in kana akhara gasalahuma, in ya zan ya jinkirta wanke ƙafafun can wajen arwalla. Amma wa ya hazaru, yayi sauna in yayi arwallar da farko, yayi sauna an ya massa zakarahu, kada ya shahi zakarin shi, tunda da farko bayan ya wanke hannuwan shi, ya wanke al'aurar shi da ƙazantar da annan, yanzu ya wanke iyakan cibiya zuwa gwiwa, kenan yanzu nan wankan janaba ya ƙare. To sai ya ci gaba da wankan shi, ya yi arwalla, in ya yi arwalla ci gaba da wanka ne. To lokacin da yana cikin wannan wanka, wato wa ya hazaru, ya yi sauna an ya masa zakarahu, don kada ya shahi al'aura shi, don shahon al'aura da tahin hannu yana kare arwalla, ya riga ya arwalla. Fita da lukihi, a wajen cuɗanya jikin shi, kada ya taɓa zakarin shi, bi baɗini kaffai kaffihi, da cikin tahin shi. Fa in fa'ala zalika, idan ya taɓa zakarin shi da cikin tahin shi ya aikata haka nan, wa qad aw aba tuhurahu, kuma ya wato ya gama wankan shi, to yanzu a adala wudu, ya sake arwalla. Bayan ya gama wanka ne, wurin ya gama karkar wanka sai ya taba zakarin shi, to arwallar shi ta kare wanda yayi, yanzu ya sake arwalla. Wa in massahu fi ibtida'i gusulihi, in ko bayan ya gama arwalla wajen farkon wankan shi sai ya taba zakarin shi, wa ba da an gasala mawadi alwudu'i minhu, bayan ya wanke wuraren arwalla, gaɓoɓin arwalla, ya fara wanka sai ya taba zakarin shi, to fal yumirra ba'da zalika bi yadayhi, ya koma magaban arwallan nan ya shuɗa hannuwan shi ya sake yi wata arwalla ala mawdi'il wudu'i, bisa ga wuraren arwalla kenan, ya sake wata arwalla bil ma'i, da ruwa, alama yan bagi, bisa ga abin da ya kamata, min zalika, daga wannan aiki wanda zai yi na alwala kahin wankan. Yayi alwala wayan wuhi, kuma ya niyya arwala tunda waccan ta walwale. Yayi alwala, wurin fara wankan shi sai ya tabi al'aurar shi, to ya sake mai da arwallar kuma ya yi niyyar arwallar. Wani gurgurun abin da ainihin a cikin babin kenan, kuma gwargwadon fahimta abin da muka bayyana kenan. Muna fatan Allah ya sa abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, wanda mun kai kuskure Allah shi ya fi mana, ya fahimtar da mu abin da mu gane ba. Anan za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
على محمد.